Anzalnaha, muka saukar da ita, wa faradnaha, muka wajabta wasu hukunce-hukunce a cikinta, wa anzalna fiha ayatin bayyinat, muka saukar da wasu ayoyi bayyanannu a cikinta, la'allakum tadhakkarun. Bayi halitta Allah ya yi mana haka la'allakum tadhakkarun, don ku yi tunani a cikinta, don ku yi tunani a cikin waɗannan wato shari'o'i da muka wajabta, ku yi tunani akan waɗannan ayoyi bayyanannu da muka karanta. Kai daga jin yadda matsala'in sura ya fara, kasan cewa sura ce wadda take kunshe da wasu saƙonni masu girma, take ɗauke da wasu hukunce-hukunce na shari'a da Allah yake so ya ga a zamantakewa al'umma an tabbatar da su. Sai Allah ya ce, azzaniyatu wazzani, mazinaciya mace da mazinaci namiji, idan suka yi zina, to fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Fajlidu, ku yi wa kowannensu bulala 100. Fajlidu, ku yi bulala ga kowannensu bulala 100. Kowanne in mace ta yi zina bulala 100, namijin ma bulala 100. Wannan hukunci yana yi ne ga wanda yake bai taɓa aure ba. Amma ga wanda yake sayyibi ya taɓa aure, abin da shari'a ta tabbatar shine za a jefe shi. Wannan bulala da za a yi guda 100 shine abin da nassin Alkur'ani ya nuna. Annabi sallallahu alaihi wasallama da bayaninsa da aikinsa kuma ya nuna kan cewa bayan wannan za kuma a bakuntar da mutum shekara guda. Cewa idan saurayi wanda bai taɓa aure ba ko bai taɓa aure ba ta yi zina, to abin da za a yi mata shine za a yi mata bulala 100, a masa bulala 100. Sannan za a kautar da shi ga barin jama'a, a bakuntar da shi, a kai shi wani guri a je a ajiye shi har shekara guda. Wannan shine hukunci. Amma wanda ya taɓa aure, wannan jefe shi za a yi. Wannan yana ɗaya daga cikin hukunce-hukunce da waɗanda ba musulmi ba suka yi musulmi ca a kai. Su a gurin su hukuncin ya yi tsanani. To amma abin da ba su gane hukuncin shari'a ba, ita shari'a so take a tsarkake al'umma da yawan irin waɗannan mummunan aiki. Domin rashin tsarkake al'umma, zina in ta yawa a cikin al'umma tana rusa zamantakewa ga baki ɗaya. Amma musulunci sai ya wani hukunci wanda ya ƙunshi abubuwa guda biyu. Aka tsananta hukunci, aka kuma tsananta tabbatarwa. Aka tsananta hukunci, aka tsananta kuma tabbatarwa. Domin ana tabbatar da zina ne ta hanyoyi guda uku. Hanya ta farko shine a samu namiji da mace suna lalata, kuma mutum huɗu kowa a ciki ya gani, ya ga wato kamar yadda ake sanya taɓarya a cikin turmi, to haka ake so kowa ya gani. Amma dan mutum ya ce na gan shi a kanta ko na ganta a kansa, wannan ba ya tabbatar da zina. Ko mutum uku, ɗayan ya gani, na biyun ya gani, na ukun ya gani, kafin na huɗun ya zo sai ya zare, sai ce ai ni da to na gani gabansa yana ɗigan maniyyi, to bai gani ba. Sai huɗun nan sun gani kamar wannan, kuma hakan zai wahalar samu. Hanya ta biyu shine mutum ya yi ikirari da kansa, ce ya yi zina. Kuma in yi ikirari da kan nan nasa, sai an ba su, sai an yi binciken cewa lafiyar salau. Sai an ba su wasu, sai an lalle lafiyar salau. Ba a cikin fushi yake ba, ba rashin hankali ne isa shi ba, ba wani abu ne isa shi ba, ba ƙarfin shi sa ba sai an ba shi ma ɗan lokuta ba. Lafiyar salau, ba mahaukaci ba ne. Ba kuma wani dalili ne ko na fushi sa yi wannan abun ba. Wannan hanya ta biyu kenan. Hanya ta uku kuma shine a samu mace da juna biyu. Da juna biyu ba tare da mijinta, ba ta da miji, kuma ita ba kuyangar wani ba. Ma'ana mijinta ko ubangidanta ba shi ya kusance ta ba, a ganta kuma da juna biyu.
Kuma a tabbatar cewa ba tilasta ta aka yi ba, mana kama a tsoratar da ita a lalata da ita, sannan kuma ba kuma wato ba rafin ɗinta aka yi ba. To sai an tabbatar da waɗannan. To wasu na hanyoyi guda uku wanda kuma sai an same su sannan ake iya tabbatar da hukuncin lalata. To Allah ya ce kuma wala ta'khudhukum bihi ma ra'fatun fi dinillah. Da Allah ya ce ai bulala, sai Allah ya ce kada wato tausayi ya ɗauke ku a cikin addinin Allah. Ma'ana Allah ya ina nuna kan cewa wannan abin da za a yi addinin Allah ne. Shine fi a cikin hukuncin Allah, sai da shi da addini, addinin Allah. Ma'ana kada tausayi ya ɗauke ku. Ma'ana ana yi a ga yayi kuka ko ta yi kuka, ko a ce a'a ai wannan abun a a'a, Allah ya ce shi ya ce ai haka. Domin wanda za a mutum ko Allah ya fi ka san sa. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, mataka kun yi imani da Allah da ranar lahira. Abu na gaba, wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Wasu jama'a daga cikin mu'minai su halarci wannan hukuma da za a yi musu, shine azabahuma. A sanar za a azabtar da su, ma'ana azabtarwa a nan shine wannan bulala. To a san za a yi musu wannan bulala, a samu wasu jama'a daga cikin mu'minai su shaida, ba su ake yi a ɓoye ba. Me yasa ake so su shaida? Domin ana so ne in wani ya gani kada wani ya gani. Shi sai aka tsananta hukunci, aka tsananta hukunci da bulala 100, domin a cikin haddi da ake a shari'a babu inda aka ce a mutum bulala 100 sai a zina. Kuma sannan aka ce a bakuntar da mutum. An tsananta wannan ne domin kowa ya tsorata ya hannu ga barin wannan. Shi za aka ce wasu su halatta a san cewa eh an yi, dan in ka san ana akwai hukunci to ba za ka yi ba. Dama abin da shari'a take nema shine kada a yi, kada a yi. Kuma daga cikin hukuncin yadda ake yi shine bulalan nan ana yin ta ne tsaka-tsaki, ma'ana yadda mutum zai ji amma ba za a fasa ma fata ba. Ba a yin tsanantawa, ba a fasa fata mutum ko a fitar da jini da sauransu, duk ba a wannan. To shine sai Allah to Allah sai azaniyatu wazani, sai haka ne ko? Sai azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan, wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, wa hurrima dhalika 'ala al-mu'minin. A cikin ayoyin Alkur'ani akwai su ayoyi waɗanda suke da wuyar fahimta. Malamai sun an kai an kawo akan me wani saƙo me aya take nusantarwa. Daga cikin ayoyin akwai wannan aya. Akwai wannan aya. Iskali na farko shine layin kihu ɗin nan. Annikah a larabci na nufin ma'ana shine saduwa. Namiji sadu da mace shine annikah. A shari'a ana nufin annikah shine aure. To wannan layin kihu na auren na lafazin na shari'a ake nufi ko na asalin lugar larabci ake nufi? Kuma kowanne ka fassara, sai ka samu ɗan ishkali a cikin aya. Idan ka fassara shi a saduwa, to akwai ishkali a cikin aya. Idan ka fassara kan cewa na aure, akwai ishkali a cikin aya. Ga amma a cikin bayanan guda biyu ne suka shuhura. Zan fassara ga kowanne. Ɗaya daga cikin magabata, ɗaya daga cikin ɓangarorin magabata suka ce, abin ce azzani, mazinaci, la yankihu, baya kamantuwa gare shi da ya aure. Azzani la yankihu illa zaniyatan. Mazinaci shine kamar yake auren mazinaciya. Ma'ana, amma a cikin ashe azzani, mazinaci, la yankihu, baya aure, illa zaniyatan, sai mazinaciya ƴan uwarsa, aw mushrikatan, ko mushrika. Nan malamai ba ana nufin kan cewa in dai mutum mazinaci ba ne ba, to in dai kaga ya auri mace ita ma mazinaciya ce, ba haka saƙon yake nufi ba. Abin da ake nufi azzani, ai mazinaci, an gane ko? Mazinaci wato shine yake sha'awar auren mazinaciya ko mushrika.
Mazinaciya ɗan uwarsa, ko kuma ya auri mushrika wanda take mara addini. Haka nan wazaniyatu, ai ita ma mazinaciya, la yankihuha, ba wani ne yake aurenta ba, illa zani, sai mazinaci dan uwanta. Ma'ana ba wanda yake sha'awar auren mazinaciya sai mazinaci dan uwanta. Aw mushrik, an gane ko? Ko kuma mushriki. Ma'ana ana so ana kan cewa baya kamantuwa ga mutumin kirki ya aure wanda take lalata. Ai wanda yake lalata shine baya kyamar ya aure mai yin lalata ko ya auri mushrika wanda ke ta dama ba ta ma da addini. Haka nan ma ita ma mace bai kamata ba, ba ta aure, ba ta sha'awar aure a mazinaciya sai ta mazinaci dan uwanta ko kuma mushriki. To haka nan kamar ayar tana nuni ne kan cewa bai kamata ba, bai kamata ba mutum ya auri mazinaciya ko mazinaciya ta auri mazinaci, bai kamata ba. Domin wanda yake wannan sai dai wanda yake shi ma zina ba ta dame shi ba, ko kuma mushriki ko mushrika. To ga waɗanda suke tafiya akan wannan cewa kan cewa mazinaci baya kamantuwa ga shi dai a mazinaciya, sun ce abin da yake ƙarfafa wannan shine asalin saukar wannan aya. Sun ce akwai Marsad ibn Abi Marsad, ɗaya sun samu manzon Allah. Ya gwanance wajen ya shiga, ya gwanance wajen iya, ya san hanyoyin Makka, kuma ya san yadda zai ya je ya ɗauko mutum daga Makka ya kashi Madina. To akwai waɗanda masu rauni waɗanda aka hana su yin hijira, wasu ma a mari ake sa su. To shi wannan bawan Allah sai ya daga Madina sai ya je Makka, sai waɗanda aka hana su hijira sai ya je, sai ya biya, sai ya ɗauko su, sai ya kawo su Makka. Haka yake. To sai je akwai wani mutum yana so ya hijira, har mari aka sa masa, an sa shi masa anguwa. To sai ya shiga Makka, yake so ya je ya kwato shi. To sai dare ya masa, to shi ne sai ya je wani kogo sai ya zauna. Ina jira in dare ya yi, ya laɓaɓa, je ya kwanto wannan mutumin ya kawo shi Madina. Shi kuma abin da Allah ya bayyana abin nan kenan. To yana nan akwai wata mace ana kiranta Ana, cewa to ya za a ce dai, sai a fassara kamar da yake ko, wato ma'ana dadiransa ce a jahiliya. Kafin zuwa musulunci, dadiransa ce. Tana zuwa sai ta gaishe, ce, "Marsad?" Ya ce, "Ana." Eh, dama an saba a da. Ta ce, "Amma yanzu ka zo?" Ta ce, "A'a, ai ka tashi kawai mu tafi gidana." Ya ce, "A'a." Ya ce, "Ai ni musulmi ne yanzu. Musulunci ya hana abin da muke yi a da, yanzu musulunci ya hana mu." Ya ce, ita kuma tana son sa. Shi ma fa yana son ta. To amma shi musulunci sai ya hana shi je wajen, duk da yana son ta, amma shi musulunci ya hana shi je wajen ta. To ita kuma sai ta ce, to tunda ba zai je ba, sai ta kururuwa. Daman ya ba ta, daman sun ɗan tattauna haka, me ya kawo ka? Kwana ka zo ba ka same ni ba, ce ai ba a gari nake ba. To da ya ƙi, sai ta masa ihu. Nan da nan sai ta ce, ai gashi ya zo zai ɗebi mutane daga Makka ya kai su Madina. Sai ko aka yi kansa wajen mutane guda takwas. Sai ya gudu. Aka bi shi, ya shiga wannan kogo, ya shiga wani kogo ya ɓuya. Bayan sun tafi, ya kuma fito, ya je kwanto mutumin ya kawo shi Madina. To bayan ya kawo shi Madina, sai ce, "Ya Rasulallah, ga abin da ya gudana da ni da Ana." Ya ce, to amma shi da abin da yake so, yana so ko ya aure ta. Yana so ya je ya aure ta. Kaga ma'ana shi ma yana son ta kenan ko? Yawwa. To shi wannan aya ta sauka kan cewa ai tunda ita abin kilaki ce, bai kamata a ce tana abin nan, ai mazinaci shi zai auri irin wannan, shi zai auri kilakiya ko kuma ya auri mushrika. Kamar yadda ita ma mace a ce ta auri, bai kamata ta auri Sai dai mazinaci ko mushrika. To sai wannan aya ta sauka. A fasara ta biyu, wajen wasu malamai sun ce a'a, la yankihu ɗin nan ba aure ake magana, ce azzani, mazinaci, la yankihu, baya saduwa, illa zaniyatan, sai da mazinaciya. Ma'ana fa mazinaci baya lalata sai da mazinaciya ko kuma mushrika, wanda ita wannan ma ba ma haramun ne a addinin ta ba. Wazaniyatu, haka nan mazinaciya, la yankihuha, babu wanda yake saduwa da ita, babu wanda yake zina da ita, illa zanin, sai mazinaci dan uwanta, aw mushrik, ko kuma mushriki wanda yake dama shi wannan ba haramun ne ma, dama shi wannan ba shi da addini da ya haramta masa wannan. Ai sai wannan ya fitowa ko wannan shine Allah ya ce wa hurrima zalika ala almu'minin. Mun haramta, Allah ya ce wa hurrima zalika, Allah ya haramta yin zina ko ya haramta auren mazinaciya, ala almu'minina, ga mutane wanda suke mu'minai. To, wallazina yarmuna al-muhsanat, wannan shine bayan an gama wannan bayani na hukuncin zina da abin da za a yi wa wanda ya yi, sannan aka yi bayani kuma akan bai halatta mutum zai yi aure ya aure kamammiya, haka nan mace za ta aure ta aure kamammi. Sai kuma Allah ce wallazina yarmuna al-muhsanat, waɗanda suke jifan kamammun mata, suke jifan su da lalata. Mace ce, me ake nufi da kamammiya? Ba a santa da alfasha ba, ba ta yin alfasha. Sai wani kawai sai ya ce ai ta yi zina, ko zina take yi, ko 'yar zina. Summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan bai zo da shaidu guda huɗu ba akan da'awarsa. In ya ce ta ai kaga wane, wane ai mazinaci ne, ko ya yi zina. To in ya kai ƙara, abin da za a fara nema shine ka kare kanka akan abin da ka faɗa. Ka kawo shaidu guda huɗu wanda za su ga cewa ya yi zina da shine Allah ke cewa summa lam ya'tu, amma kuma sai ba su zo da, to in aka nemi haka din sai mutum ya gaza, to nan yayi makazafi. Ko da uku sun zo ko biyu sun ce eh haka ne kuwa, uku da uku ma ko uku sun ce eh haka ne kuwa, amma ba a samu wani ba, to ina sai ya yi makazafi, yi makazafi. Shi sa galibi ake sa mutane su kiyaye harshensu, su kiyaye harshensu. Shi na da ce summa lam ya'tu kuma bi arba'ati shuhada, ba su zo da shaidu guda huɗu ba akan wannan. To ya za a yi? Fajliduhum, waɗanda suke irin wannan a yi musu bulala 80 jalda, bulala 80, a yi musu bulala 80. Wannan shine laifi na, wannan shine hukuma ta nawa? Ta ɗaya. Abu na biyu, wala taqbalu lahum shahadatan abada, kuma ba za a ƙara karɓar shi da su ba har abada. Hukuma ta nawa kenan? Ta biyu. Wa ulaika humul fasiquna, kuma waɗannan sun zama fasikai, mutanen banza ne a cikin al'umma. Ma'ana fasikai masu fita daga cikin biyayya ga Allah. Wayannan abubuwa guda uku su ne laifin, su ne hukuma ko sakamako ga wanda ya jefi wani da irin wannan lalata. Saboda haka za a yi mai bulala 80, kuma ba za a karɓi shaidarsa ba, kuma wayannan su ne fasikai. Wancan hukunci da aka ambata na zina za a yi bulala 100, da wannan hukunci za a yi bulala 80. Waye zai wannan hukuncin? Hukuma, shugaba na musulmai, alƙali ko sarki ko kuma shugaban al'umma waɗanda aka ba shi jagoranci. Amma wanda yake ba hukuma ba, ba zai wannan hukuncin ba. Sai abin da malamai suka ambata shine bawa, ubangida zai iya wa bawansa, haka nan zai iya wa baiwarsa ko bawansa. Amma an banda ubangida zai wa bawansa ko baiwarsa, ba wanda yake da damar yayi wannan hukunci. Saboda haka ba ƙaramin ganganci ba ne ba mutum kaga wasu sun kama mutane a sun zane shi, an ce lafiya, ce shi ai zina muka kama shi yana shi da muke masa rataye. Ka san haka Allah ya ce. A to ai da Allah yake ba da umarni, Ake bi ake tabbatarwa. To waɗannan abubuwa guda sai Allah ce illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, min ba'da zalika, bayan haka, bayan abin da ya gudana, wa aslahu, suka gyara halayensu da ayyukansu, fa inna Allaha ghafurur rahim. To hakika Allah mai gafara ne mai jin kai. Ma'ana an gafarta musu, an ji kansu. Ma'ana waɗanda suka yi wancan, suke wa wani ƙazafi, an ba su hukunci, an ba su wato hukunci guda uku ko a hukuma guda uku kai, an ba su hukuma guda uku. Tashi amma sai dai waɗanda suka tuba bayan haka, mana in sun tuba to babu komai. Wa aslahu, suka kuma gyara ayyukansu, to Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Me ma'ana? Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. Wancan abin da yake na baya an riga an share. Tambaya nan, abin da ke so ku gane, za ka ce an faɗi wato sakamako guda uku: bulala, ba za a karɓi shaida ba, kuma fasikai ne, ma'ana sun tashi daga sunan adalai. Ko wannan shi ne hukuncin ko tashi, amma sai dai waɗanda suka tuba bayan haka. Ma'ana in sun tuba, wancan abin ya tafi kenan ko? To wannan sai dai din, togaciya da aka yi, akan me yake komawa? Dukkanin malamai sun ce wannan komawar baya komawa na farko. Me na farko? Bulala. Wannan koda ya tuba sai an yi bulala. Koda sai an yi mai bulala, ijma'in malamai. Me yasa? Dalilai guda biyu: dalili na ƙa'idar shari'a da kuma dalili kuma a cikin aya. Dalili na ƙa'idar shari'a, duk wani hukunci da Allah ya ce a yi wa mutum in ya yi laifi kaza, sai aka kama shi, bayan an kama shi ya tuba, a'a, sai an zartar da wannan haddi. Shi ne ka'ida. In ko ba haka ba, to kowa ma in aka kama shi sai shi ai na tuba. An gane ko? A ka'idar haddi, ko da ya tuba a wajen, ko da ya tuba, tuba suna nan ga wajen Allah, amma sai an yi mai shi ma in dai ya zo hannu. Wannan shine. To kaga kenan wannan ka shi zaba, wannan shine ƙa'ida ta dukkanin hudud na shari'a. Abu na biyu kuma a cikin ayar Allah ce illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba min ba'da zalika, bayan wancanan ka. Bayan me kenan? Bayan an musu bulala, an ce sun zama fasikai, an ce ba za ka bi shaidar su ba. To bayan wannan din, to ashe kenan in an zo bayan wannan, kaga magana ba za ka bi shaidar su ba, ana iya me? Ana iya zuwa a gyara ko? Magana kuma fasikai ne, suna fita daga cikin fasikanci ko? Amma bulala an riga an yi. An riga an yi. An ce min ba'da zalika, bayan wancananka, ma'ana sun tuba bayan wancan, bayan an bulala kenan. An gane? To shi aka to ina ga to togaciya ba bulala. An fahimci wannan? To a wajen jamhurin malamai suka ce illal ladina, togaciyan nan ya haɗa abubuwa guda biyu. Na farko, wa ulaika humul fasiquna, wannan yanzu sun tashi daga fasikai, sun da sun tuba kuma wa aslahu, kuma sun yi nagarta. Haka yanzu sun tashi daga zama fasikai, yanzu sun zama adalai, maganar fasikanci ya tashi daga wuyansu. Abu na biyu kuma, wala taqbalu lahum shahadatan abada, ba za a ƙara karɓar shaidar su. To yanzu za a yi me? Za a karɓa. An gane ko? Ta yaya? Shine idan abin nan ta yadda, kamar yadda aka cewa an ce an wa wani afuwa akan kaza ko? To ina ka gano kan cewa wani ɗin nan fa ya tuba, kuma yanzu ayyukan suna nan managarta ne, ba kamar da ba, ya nagartu, to sai a cire wannan shamaki, sai a cire wannan hukuma, a ce yanzu wane yana daga cikin adalai, kuma wane za a karɓi shahadarsa, sai a warware. A wajen Imamu Abu Hanifa ne kaɗai yake cewa togaciyan nan na ƙarshe kawai take komawa. Wa ula'ika humul, to wannan in ya tuba a wajen Allah, to nan ya tashi daga a matsayin fasiki. Wannan ba za a ɗauki shi mai fita daga cikin biyayya ga Allah ba. Amma maganar shaida, shi ya ce a'a. Domin Allah ya ce wala taqbalu lahu shahadatan abadan. Ya ce abadan. Saboda haka shi ce togaciya kawai ta koma ula'ika humul fasiquna ne. Amma gaskiya jamhur sun ce.
Da aka faɗa ai cewa illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu. Saka wajen jamhurin malamai su a gunsu za ka yi shaidar sa za ya abin nan. An fahimci aya? To sai kuma Allah to wannan.